Shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya, mai shari'a Zainab Bulkasuwa, ta musanta kalaman da mai gidanta ya yi na cewa ya yi amfani da damarsa wajen nema wa abokan siyasarsa sanatocin alfarma lokacin da take aiki a matsayin alƙaliya. Cikin wata gajeriyar sanarwa, mai shari'a Zainab ta ce cikin tsawon lokacin da ta kwashe tana aiki ba ta taɓa yi wa wani mutum alfarma ba. A duk tsawon shekaru gwammai da ta kwashe tana aiki a zaman mai shari'a. Tsohuwar shugabar kotun ɗaukaka ƙarar, wacce ta shafe shekaru 40 tana aikin shari'a, ta ce masu shari'a ƙarƙashin jagorancinta za su iya bayar da shaida akan cewa ba su taɓa tsoma baki ga 'yancin kansu ba. Tun farko dai wani bidiyo da aka yaɗa da ya karaɗe shafukan sada zumunta yana nuna Sanata Bulkasuwa yana jawabin bankwana cikin zauren majalisar dattijai. Sai dai yana cikin bayani ne sai tsohon shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawan ya katse masa hanzari tare da yi masa hannunka mai sanda. A yanzu haka ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta aike da wasiƙa a hukumance zuwa ga babban sifetan 'yan sandar ƙasar da kuma hukumar yaƙi da rashawa ta ICPC da EFCC. Ƙungiyar ta nemi ɓangarori uku da su gudanar da bincike akan sanatan. Wasu masu fafutuka sun nemi a haɗa har da matarsa da ya ambata a cikin binciken. Wannan ne dai karo na biyu da mai shari'a Bulkasuwa ta tsinci kanta a cikin irin wannan yanayi na musanta zargin da ake yi mata na aikata ba daidai ba. Domin a lokacin da take shugabantar kotun ɗaukaka ƙara, kamun da ta riƙe tsakanin watan Afrilun shekara ta 2014 zuwa Maris shekara ta 2020, ta tsinci kanta a zargin cin hanci. A kwanakinta na ƙarshe kafin ta yi ritaya daga aiki cikin watan Fabrairu na shekara 2020, ta yi wata ganawa da manema labarai a Lagos, inda ta musanta zargin cewa ta karɓi cin hanci naira biliyan 6. A shekara ta 2019 ma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP tana nuna rashin amincewa da Bulkasuwa a matsayin shugabar kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa, kasancewar mijinta ɗan jam'iyya mai ci ne ta APC.